Da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Mu a Yau kamar a koda yaushe. Shirin Duniyar Mu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyar Mu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin TV ɗinku wanda za ku turo tsokaci ko albarkacin bakin ku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV, idan kuma kuka turo saƙonni za mu karanta. Kafin nan zan je na gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Nema kuma al'ummar musulmi barka da yau, barka da ranar Talata. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, barkanmu da wayewar gari tare da Abdulaziz Garba. Masu kallo da sauraron mu, ine muku barka da wannan rana da fatan kowanne daga cikin ku ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Labarin da nake ɗauke da shi a wannan safiyar na can ƙasar Madagascar ne, inda wato akalla mutane 2,000 ne ke cikin haɗarin fuskantar zabtarewar ƙasa a wani yankin birnin na Antananarivo a fadar gwamnatin wato Madagascar kenan, lamarin da ya tilasta mahukunta sanya wasu amsa kuwar ankararwar akalla 500 a kan tsaunin Manjakamiadana da nufin sanar da jama'a da zarar an samu alamun ibtila'in. A daidai lokacin da damuna ke faɗuwa a Madagascar, masana sun yi gargaɗi kan haɗarin yiwuwar fuskantar zabtarewar ƙasa, batun da ya sanya gwamnatin ƙasar ɗaura ɗamarar wayar da kan jama'a ƙare kan amsa uwa aƙalla 500 da ta sanya a tsaunin Manjakamiadana don ankarar da mazauna wani yankin na birnin Antananarivo da cikin haɗarin. Fadar gwamnatin ƙasar ta Madagascar na sahun yankunan da ke fuskantar zabtarewar laka wanda ke haddasa asarar rayuka a kowace damuna, dalilin da ya sanya mahukuntan ƙasar sanya haramci yin gini mai ƙarfi ko kuma na dindindin a yankunan da ke gab da tsaunin, face gine-ginen wucin gadi. Dr. Lala Christian Andiamirado, ƙwararriya haɗarin ƙarƙashin ƙasa, ta ce zabtarewar laka ka iya rushe aƙalla gidaje 400, sai dai ta shawarci mahukuntan Madagascar kan su samar da wadatattun magudanan ruwa a yankin wanda ta ce za su sauƙaƙa ibtila'in ɗin. Hukumar kula da yanayi a Madagascar ta yi hasashen samun doguwar damuna a bana wadda a cikin za a yi ta samun haƙarfar ruwan sama akai-akai baya ga guguwa mai ƙarfi har sau biyar da za a gani cikin damunar ta bana. To abin ban mamaki ne za ku ga cewa a nan nahiyar Afirka duk inda aka hana abubuwa sai ku ga cewa a nan mutane suka fi mayar da hankali. Wurare masu tsaunin da ake hana su gine-gine da sauransu, sai ga cewa a ko da yaushe dai ko da za a sayi fili ma sai an sai musu sun gini a wannan wajen din ba tare da duba, ba tare da la'akari da wato hatsarin da yake wajen din ba. Sai ga cewa su ce za su gini ne saboda suna neman muhalli wajen zama. Daga baya sai a ga cewa wannan gurin ya rushe ya kashe mutane, kamar da ita wannan daktan take cewa yana wato rusa gidaje akalla 400. To kun ga cewa girgizan ƙasa ibtila'i ne, ba wanda zai iya dakatarwa ko kuma tsayar da shi. Idan yana yi sai dai kowa kawai ya ta ihu da salati dai da sauransu, domin babu wanda zai iya tsayar da wato zabtarewar ƙasa, sai dai mu al'umma mu dinga taka tsantsan da wajen gine-gine. To da fatan dai wannan abin za a mayar da hankali a game da yadda za a yi a samar da magudanan ruwa.
To, madalla Hadizatu Isa, za mu je mu saurare Barista Yaya shi ma da me ya wayi gari a safiyar yau.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Maimunatu Abdullahi da sauran 'yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda suke. Muna gaishe su da sauran abokan aiki gaba ɗaya. To abin da na tashi da shi shine wato ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a ƙasar Nijar suna ta kiraye-kiraye ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta saki Musa Shangare wanda ta kama tun ranar 3 ga watan 12. Ta kama shi ne ainihin wato kusan an neme shi ma aka rasa, daga baya cewar aka san cewar gwamnati ce ta kama shi. Tunda gwamnati Abdurrahman Tchiani ta zo, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama Suna yawan kukan cewar ainihin wato an kama 'yan jarida da dama a ƙasar Nijar, an rufe su, wasu kuma sun yi ɓatan dabo, ba san inda suke ba. Wannan kuma ba Nijar kaɗai ba, idan kuka duba ƙasar Mali ma abubuwan nan suna faruwa, haka ƙasar Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin shi Ibrahim Traore, wato 'yan jaridu da dama suna ɓatan dabo ko kuma ana kama su suna shiga wani hali daban. To akwai wani abubuwa, wasu abubuwa wanda wasu kansu 'yan jarida suna wuce gona da iri ko nuna goyon bayan Faransa ko wasu abubuwa. To amma ni ina ganin a kama mutum magidanci, a je a rufe shi ko kuma ya yi ɓatan dabo, to ya kamata da a ce a kama shi a kai shi kotu, a bayyana mai tuhume-tuhumen da ake mashi, a hukunta shi, ina ga shi ne mafi a'ala. To a halin yanzu 'yan ƙasar Nijar da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suna tuhumar gwamnati Abdurrahman Tiani da kama shi Musa Tchangari, wanda yake ainihin wato kuma ya yi ɓatan dabo, kuma suna kira da a sake shi. To yanzu za mu ga lokaci ainihin wato matakin da za su ɗauka a kai idan ba a sake shi ba. Madalla.
Waye gari lafiya masu
Alhamdulillah.
Al'amari da yau na waye gari da shi al'amari ne na wato ainihin corona na wato mpox, wanda aka fi sani da kyandar biri, wanda wannan cuta in ka duba har ila yau tana ci gaba da laƙume wasu ƙasashe, musamman a nahiyar Afirka. Idan ba mu manta ba, watannin da suka gabata akwai wasu ƙasashe, musamman wato Amurka da wato Spain, waɗanda suka fito na wato ƙirƙiro allurai na rigakafi wanda suke gani zai iya taimakawa a cikin wato ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ƙasashen da suke fuskantar wannan annoba ta wato ainihin cutar mpox, wanda ya kai ga aka yi amfani da waɗannan allurai, amma ga duka alamu alluran ba su yi aiki ba, ba ga wato tasirin waɗannan alluran ba. To dalilin da ya sa idan ka duba akwai wata ƙasa kuma a nan, wato ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka, musamman Morocco, wacce ita ma ta fito da tata allurar rigakafi a yanzu, wanda ainihin ake hasashen cewa babu mamaki ita za ta haifar da ɗa mai ido. Allura ne wanda za a gwada a wato tabbatar da ingancin shi tukunna domin wato a fara aiki a kai. To kin ga idan ka duba babu mamaki wanda aka kirkiro a ƙasar Morocco za ta iya ta taka muhimmiyar rawa, domin wato a wani kamfani ne na kimiyya wanda darakta wannan kamfani ne ya yi wannan sanarwa. To dai muna fata cewa ita wannan ƙasar Morocco wannan allurar rigakafi za ta haifar da ɗa mai ido, domin idan ka duba waɗannan ƙasashen da suka gabata ƙasashe ne na Turawa, musamman Spain da na ambata ɗazu, da kuma wato ainihin ƙasar Amurka, waɗanda su suka ƙirƙiro da dubun dubatar wato ainihin allurar rigakafi, musamman a ƙasar wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda abin ya fi kamari. Aka gwada aka ga cewa wato ainihin har ila yau babu rahotanni da suke nuni da cewa alluran ɗin wato ainihin sun yi tasiri akan wato waɗanda suke kamuwa da wannan cuta, ko waɗanda ake ganin cewa za a daƙile wannan cuta kada wato ainihin ta kamu da su. To ita ƙasar Morocco muna mata fata alheri, domin da ka duba yanzu haka akwai wato ainihin ƙididdigar da wato hukumar kula da ainihin cututtuka wanda ta fitar, take tabbatar da cewa a yanzu haka nan mutane dubu wato 59 ne wato suka kamu da cutar a nahiyar Afirka, sannan kuma wato musamman cikin ƙasashe akalla 20, kuma wato 100,164 ne suka rasa rayukansu sanadiyar wannan cuta ta mpox da aka fi sani da kyandar biri. To dai muna fata a koda yaushe wato ainihin al'umma ya zama na cewa kada hukumomi su mayar da shi tamkar harka, domin muna gani a koda yaushe ko cutar COVID-19, coronavirus, mun ga yadda aka mayar da shi tamkar harka wasu ƙasashe na wato cin kuɗaɗen mutane da sauransu. Muna fata wannan karon hukumar wato kula, hukumar yaƙi da wato ainihin cututtuka, ko hukumar da take duk iya ƙoƙari na ganin cewa ba a kamu da cuta nan wato ƙasashen duniya ba, ta wato OMS, za ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta wato ainihin tabbatar da inganci wannan allura da aka kirkiro a can Morocco, na wato ainihin kada wato ainihin aje a tabuka wani abin a zo a gani, kada wato mutane su ci gaba da kamuwa da wannan cuta a nan ƙasar, sa'an nan a yi amfani da shi wato wasu ƙasashen da abin ya fi kama, musamman Uganda da Burundi da ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Muna fata cewa za a tabbatar da inganci wannan allura A nan wato ainihin ƙasashe a nan nahiyar Afirka, sa'annan wato a yi amfani da wannan allura rigakafi a nan ƙasar wato ainihin ƙasashen da abin ya fi kamari, musamman 20 da ake ganin za a iya wato magance wannan cuta. Wannan a taƙaice abin da na waye gari da shi kenan a daidai wannan lokaci. Muna jira dai mu ji sakamakon wannan allurar rigakafi da aka kaddamar a can ƙasar Morocco.
Madalla Abdulaziz Garba, gaskiya ya kamata, domin mun san cewa wannan dai cuta ta mpox a ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo aka fara samun ta, wanda ta laƙume rayukan al'umma da dama. To, Awal Yarima, barka da warhaka, barka da safiya.
Barka da safiya, Abdullahi Abdulaziz Garba, Ahmed Isa da kuma sauran jama'a masu sauraron, da fatan tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To, abin da na tashi da shi yau, kasancewa muna nan a cikin wannan wata, wata ta Disamba, wata wanda da akwai kusan idan aka wani kowane lokaci aka ce ƙarshen shekara ya gabato, akwai wato abubuwa daban-daban da suke faruwa, wanda hakan ma kuma muna samun wato ainihin iri-irinmu a ciki, wanda a koda yaushe dai muna ƙoƙari idan lokaci ya yaka muna ƙoƙari mu ja wato ainihin hankulansu saboda wato ainihin su kiyaye yadda wato ainihin abubuwa suke tafiya, musamman wato ainihin idan aka ce an riga an fara shiga a 20 ga wannan wata har zuwa ƙarshen wannan wata har zuwa wato ainihin sabon shekara da za a shiga, akwai hatsarurruka da yawa da suke faruwa, akwai kuma wato ainihin abubuwa da yawa da suke faruwa na mara daɗi a waje, wanda sace-sace na yawa, kashe-kashe na yawa, da kuma wato ainihin a satan yara da sauransu, duka dai yana faruwa a cikin wannan watan, wanda kuma akwai 'yan uwanmu wanda suke ruwa da tsaki a cikin wannan lokacin wanda abin bai shafe su ba, wanda ba wai ainihin lokacin su ba ne, ba sallan su ba ne, ba lokacin murnan su ba ne, lokaci ne na wato ainihin Krista, wanda bai kamata a ce musulmi ya yi ruwa da tsaki a cikin wannan abin ba, wanda duk inda za ki ga cewa ana wannan abin, za ki ga cewa yaran musulmai suna zuwa wannan wajen, kuma mafi aksari idan aka je wannan wajen shi an yi faɗa. To kin ga faɗace faɗacen nan bai da kyau. Akwai wani shekara a wannan watan shin da aka yi faɗa tsakanin wato ainihin yaran Hausawa da kuma wayanda ba wato ainihin Hausawa ba, aka yi faɗa har aka kashe wani, wanda hakan ya kawo wato ainihin tashin hankali, wanda za ki ga cewa a Bonanjo Jardin Public, wurin shaƙatawa, wanda za ki ga da kowane ƙarshen shekara za ki ga ana kawo mawaƙa iri-iri daban-daban, suna zuwa su zo suna nishaɗantar da mutane da jama'a duka dai gabaki ɗaya. To wannan faɗace-faɗacen nan shine ya sa ke ga aka daina wannan har zuwa yau, babu wato ainihin wannan abin a nan cikin garin. Hakan ba wani abu ba ne kawai hakan nan faɗace-faɗacen da suke yi da kuma wato ainihin shiga ma sun gulla da wato ainihin ba nasu ba. To muna kira gare su da su wato ainihin mai da hankalin su waje guda, su san cewa wannan a tafiyan da ake yi ana rayuwa ne a hatsari. Kana yawo kana ganin mutum baka san kowa ya shi ba, zaka kama zaka zagi mutum, daga faɗa ya kama a kama a yi faɗa a yaka yaka, ba a san da wa ake faɗa ba. Muna kira ƙanninmu da 'ya'yanmu ma gabaki ɗaya to su yi wato ainihin hattara wato ainihin wannan lokacin, domin kuma iyaye ana sace-sacen yara da yawa. Iyaye ma su a dinga killace yara a gida, a yi ƙoƙari wato a killace yara duk yadda za a yi zamana yara na nan a gida, a daina wato ainihin fita ko da yaushe, a daina fita ko yaya ko babba ma, wallahi rayuwarmu yana nan dai, to Allah dai ya kare mu. Muna so wato muna jan hankali ne ko da yaushe, musamman a wannan wata, a san yadda za a yi wato a dinga a yi taka tsantsan, a san inda za a dinga takawa, a san kuma abubuwan da za a dinga wato ainihin gudanarwa.
Madalla, Awal Yarima kenan, da fatan dai iyaye sun ji. Ni kuma labarin da na tashi da shi a safiyar yau, na tashi ne da wato shugabannin wato Larabawa guda shida waɗanda suka yi ƙaurin suna, wanda musamman da aka hamɓarar, wanda shi ma Bashar al-Assad ya shiga jerin wato fitattun shugabannin Larabawa waɗanda aka hamɓarar bayan sun yi zamani da mulki wanda ya yi ƙaurin suna. Mafi wato yawancinsu ko dai sanadiyar yaƙe-yaƙe ko kuma gwagwarmaya ko kuma mulkin kama karya.
Har zuwa wato kusan ƙarshen shekara ta 2010, da dama daga cikin irin waɗannan shugabanni na Larabawa da wato suka ƙunshi sarakuna da shugabannin ƙasa na soji da suka taɓa zaton za su wato fada tsaka mai wuyar da wato za ta hamɓarar da gwamnatinsu ba. Amma a cikin watannin da suka biyo baya, ƙasashen Larabawa a Gabas ta Tsakiya da kuma wato arewacin Afirka sun girgiza da kuma guguwar sauyi da wata wato tumbuke shugabanni da a baya ake ganin wato ba su taɓu ba. Wannan salo ya ci gaba da har zuwa kan wato shugaba na baya-bayan nan da guguwar sauyi ta kawar, wanda shugaban Siriya Bashar al-Assad, inda nazari kan wato shugabannin da aka hamɓarar da gwamnati a ƙasashen Larabawa bayan sun ga wutar. Shugaban Iraki Saddam Hussein shine wato shugaban ƙasashen Larabawa na farko da wato ya shahara wajen mulkin kama karya, wanda kuma aka hamɓarar da gwamnatinsa yana kan wato danniya bayan harin ƙungiyar da Alƙaida kan cibiyar wato kauci ta duniya da ke birnin New York da kuma wato shalkwatar tsaro ta Pentagon a birnin Washington a ranar 11 ga watan Satumba 2021. Shugaba Bush ya yi ikirarin cewa Saddam Hussein na ci gaba da wato sarrafawa da kuma mallakar makamai na ƙare dangi, kuma Iraki na cikin ƙasashe da aka ayyana masu mummunar aƙida tare da Iran da kuma Koriya ta Arewa. A watan dai Mayu kuma ana wato aka ci galabar sojin Iraki tare da hamɓarar da gwamnatin ƙasar. Daga baya kuma aka cafke Saddam Hussein da wato gabatar da shi gaban kotu da kuma zartar da hukuncin kisa a kansa. Bayan wato shafe shekaru 25 yana mulki, aka zartar da hukuncin kisa kan Saddam ne a ranar 30 ga watan Disamban 2006, bayan wata kotu ta musamman a Iraki ta ce ta same shi da laifukan wato take hakkin bil'adama da kuma kisan kiyashi a wato garin Judali. Da tsohon kuma shugaban Tunisia Zine Abidine Ben Ali shine kuma shugaban ƙasashen Larabawa na farko da guguwar sauyi ita ma ta hamɓarar da gwamnatinsa. Kun dai ji akwai shugabanni waɗanda guda shida wanda suka yi kaurin suna a musamman mulkin kama karya, da waɗanda al'umma suke ganin cewa ba su dace ba ko kuma yadda suke gudanar da wato mulkinsu bai yi daidai ba a halin yanzu. Muna dai fatan cewa hakan bai zai sake faruwa ba, za a samu sauyi ko kuma ci gaba ga dukkanin wato shugabancin da ake yi a ƙasashenmu na Afirka da Larabawa baki ɗaya, domin a gaskiya da ƙyar ne ake samu a ƙasashen wato Faransa, Turawa, kamar yadda ake samu a ƙasashen Afirka da na Larabawa. Da wannan za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna akan wato ƙasar Najeriya ne, yadda wato yanayin tsaro yake ci gaba da ƙamari a wannan wato ƙasa da kuma jihohi na wannan wato ƙasa ta Najeriya, inda da yawan mazauna ƙauyen Gidan wato Mai Danko a yankin ƙaramar hukumar ta jihar Zamfara suka tsere daga wato gidajensu bayan wasu mahara sun auka tare da sace sama da mutum 50 a garin. Bayanai dai sun nuna cewa maharan ɗauke da muggan makamai sun shiga garin ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Wasu kuma mazauna yankin sun shaida cewa maharan sun sace aƙalla mutane 50 zuwa 55, waɗanda mafi yawancinsu mata ne da kuma ƙananan yara. Har zuwa lokacin wato haɗa wannan rahoton, masu wato garkuwar ba su wato tuntuɓe su ba a cewar su, sai dai ba su bayyana ko an samu asarar rayuka ba a ɓangaren wato maharan ko kuma wato jama'ar gari. Zuwa dai yanzu hukumomi ba su ce komai ba game da wato lamarin. Hakkin rundunar 'yan sanda a Zamfara. Yazid Abubakar ya ce yana wato kan wani aiki yayin da wato kwamishinan 'yan sanda Muhammad Shehu bai dawo da wato kiran waya da aka yi masa ba. Garin dai na gidan wato Mai Danko Na da nisan kilomita kusan 92 daga wato Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar Najeriya. Ƙauyuka da dama a faɗin jihar ta Zamfara sun daɗe suna fama da hare-hare 'yan bindiga da ke sace mutane da hana su noma domin neman kuɗin fansa a wasu lokutan ba tare da wani ƙalubale ba daga wato jami'an tsaro. A wannan dai karon mazauna yankin sun shafe kusan awa 2 suna gwabzawa da mazauna yankin kafin su ci wato ƙarfinsu, kamar dai yadda wani mazaunin yankin ya shaida. To kun dai ji wannan batu wanda za mu tattauna a kai game da wato sace-sacen mutane a can ƙasar Najeriya, musamman ma a arewacin ƙasar, yadda wato abin ya kamari har ila yau, yadda lokacin da Muhammadu Buhari yake kan karagar mulki aka dinga cewa idan har ya sauka kan karagar mulki za a ga sauyi, za a ga canji game da wannan wato rashin tsaro da ya addabe wato ƙasar Najeriya. Sai kuma har ila yanzu ana ci gaba dai da wato samun sace-sace da kuma wato garkuwa da mutane dai kamar yadda rahotanni suke zuwa mana. Barista Yaya, me za ka iya ce mana game da wannan batu na wato sace 'yan bindiga suka sace mata da kuma ƙananan yara a jihar Zamfara?
To, madalla, Yunus Abdullahi, wato harkan kidnappers a Zamfara ko kuma kama yaran da aka yi a Zamfara, wato sace mutanen da aka yi a Zamfara, a gaskiya abu ne wanda yake ya zama ruwan dare gama duniya, ba bakon abu ba ne. Amma shigowar da suka yi shekaran jiya cikin dare suka kama kusan sama da mutum 50. Wannan fa abun da suka faɗa kenan, abun da ya fita a hukumance. Amma ku tabbata irin wannan kamun ɗin aƙalla a tunkari kusan mutum 100. Zamfara, Sokoto, Kebbi State, duk da Kaduna abun ya ɗan yi sauƙi kaɗan, da kuma ita kanta jihar Katsina abun ya yi sauƙi kaɗan. To Zamfara dai har izuwa yau ainihin wato wankin hula yana so ya kai gwamnatin shi wato Dauda Lawal Dare ya kai shi dare. Me yasa na ce haka? Akwai matsaloli da dama wanda suke faruwa a jihar Zamfara wanda saɓanin wasu jihohin ɗin. Wasu jihohin ɗin za ku ga suna da haɗin gwiwa, suna da haɗin kai da gwamnatin tarayya, ainihin wato wanda yake gwamnatin tarayya wanda yake ainihin za ku ga suna aiki tare da gwamnonin jihohin ɗin da kuma wato su gwamnatocin Abuja, wato gwamnatin tarayya kenan. To yanzu matsala inda take ainihin ita jihar Zamfara, kullum muna faɗan cewa middin Dauda Lawal Dare da Muhammad Bello Matawalle ba su haɗa kansu a jihar Zamfara ba, ba za su iya kawo ƙarshen su Bello Turji a Zamfara ba. Domin har izuwa gobe su ɗin kowa yana takama da kansa, kuma sun kasa haɗa kai domin su kawo ainihin wato haɗin kai tsakanin Bello Matawalle da Abdulaziz Yari da shi Yarima Ahmed Sani Yariman Bakura. Su huɗun nan ya kasance cewa sun haɗa kai sun yi maganin harkar ta'addanci da yake damun su a Zamfara, amma kuma sun ƙi, suna nan wato sai siyasa, sun bar siyasa ta shiga sha'aninsu da abubuwa, sun kasa mai da hankali akan matsalan tsaro. To kun ga abu ne wanda yake talakawa ba abun da za su yi in dai ba addu'a ba, domin wannan ba sabon abu ba ne. Kullum kama mutane ake, kuma kullum yanzu Allah kaɗai ya san adadin mutanen Zamfara da Sokoto da Kebbi da Niger da Kaduna da Katsina State, ainihin musamman Kaduna yankin Birnin Gwari. Birnin Gwari kuma ya tashi tun daga Kawo Kaduna, ya hanyar ya tashi ya tafi zuwa ainihin wato har zuwa Birnin Gwari, Kontagora, zuwa ainihin wato cikin Niger State, zuwa su Durgo, Mariga, su Tagina, duk hanya ɗaya ce. To kun ga wannan ɓangaren ɗin wato Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suke a wannan a hannun 'yan bindiga. Duk da Bello Turji muna cewa kwanan nan ya daɗe bai fito ba, kaman Hausa suna cewa wai ja da baya da rago ba tsoro ba ne. Ni a nawa gani ina ƙara shiri ne, duk da ya fuskanci ƙalubale a wajen su mayaƙan ainihin wato Lakurawan da suke a Sokoto, Kuma sun yi mashi gargaɗi, amma yanzu ya yi shiru. Amma har izuwa yanzu su wane ne suke kama ainihin wato musamman a Zamfara dama akwai su Dogo Gide, akwai su Ado Aleru, wanda Ado Aleru wanda ake cewa a da an kashe shi, ba kashe shi ba. Akwai su Dogo Gide duka suna nan, a Ado Aleru duka suna nan. Akwai 'yan bindiga, 'yan ta'adda wa'anda suke har izuwa yanzu suna nan, ba ma Bello Turji ba, suna nan suna yin irin wannan harkan ta'addancin din. To ni ina ganin har izuwa gobe wato gwamna Matawalle da shi Dauda Lawal Dare su ne matsalan Zamfara. Ya kamata a ce 'yan Zamfara su sani su ne matsalan jihar Zamfara, su ne matsalan tsaron jihar Zamfara, su ne insecurity jihar Zamfara. To ya zama dole ne su haɗa kai domin su kawo ma jihar su zaman lafiya. Madalla.
To, madalla Barista Yaya Abdulaziz Garba, shin an yi wato fafatawa na awanni guda 2, shin babu jami'an tsaro ne a wannan jiha? Kasancewa ya za a ce an kwashe awanni 2 ana fafatawa da 'yan ta'adda ko na ce 'yan bindiga, amma jami'an tsaro ba su shigo wannan lamarin ba?
Wannan ita ce ayar tambaya, Maimuna Abdullahi, domin a koda yaushe muna faɗi babu yadda za a yi a ce ƙasa tana da girma kuma al'umma suna nan, mutane suna nan a cikin wannan ƙasa, miliyoyin mutane, kuma ya zamana cewa ɓangaren karkara, ɓangarori na wato arewacin waɗannan ƙasashe ya zamana cewa ba mayar da kulawa, ba sanya ido a waɗannan wurare. Kuma ko da yaushe za ga cewa wannan dama ce wato 'yan ta'adda suke samu, ko in ce 'yan bindiga, wanda idan dai suka tarar da yanki guda babu tsaro, to tamkar ya zama wato sansanin su ne, za su mayar da wajen kamar gidansu ne, za su yi abin da suka ga dama, wanda yake ba su dama suke fitowa wani lokaci, suke shiga wani lokacin wato ƙauyuka na sace mutane da sauransu. Yanzu wanda ya faru a Zamfara, kada mu manta, ya zo ne wato ainihin biyo bayan wannan furuci da shi gwamna wato Zulum yayi a kwanakin baya na cewa akwai waɗanda ainihin suke da alaƙa da 'yan wato bindiga, ƙungiyoyi daban-daban, musamman wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya, waɗanda 'yan siyasa ne. Kin ga wannan furucin da ya yi, har ila yau muna wato ainihin buƙata da ya zamana cewa ko da shi bai fito ba, mun san cewa ita ma gwamnatin tarayya, kun ce waɗanda jami'ai ne na gwamnatin tarayyar Najeriya, sun san akwai ire-iren waɗannan 'yan siyasa, wanda dole ne muna buƙata da a fito a bayyana mana su waye suke wato ainihin wannan alaƙa da wato 'yan ta'adda, ko in ce ƙungiyoyin wato 'yan fashi da sauransu. Ya kamata wato a bayyana mana su waye su. Sannan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kada mu manta a farkon wannan shekara akwai labarun da suka fito suka bayyana suke nuni da cewa akwai ma wasu da an kama su waɗanda jami'ai ne na gwamnati. Kada mu manta wannan, waɗanda jami'ai ne na gwamnati suna aiki na ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma aka bayyana wa duniya cewa ai sun san wato ainihin suna wato daga cikin waɗanda suke ba wa ƙungiyoyin 'yan ta'adda wato makamai, bindigogi na kai hare-hare ko na sace mutane da sauransu. Amma kuma har ila yau ba a bayyana mana hukuncin da aka ɗauka kansu ba. To kin ga wannan babban kuskure ne, babban ƙalubale ne, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo wa ƙasar tarayyar Najeriya koma baya da kuma naƙasu, musamman ɓangaren tsaro, wanda idan ba a mayar da hankali ta wannan ɓangare, to komin rintsi komin wuya, ba daɗe ba juma za ta fuskantar irin waɗannan abubuwa, wanda dole ne idan ya zama cewa an gano waɗannan mutane, ba fitowa da gwamna ya yi a kwanakin baya na wannan furuci ba, ya zama cewa an san su ya su da suke siyasar, sun riga da sun san waye su, sun ga sun san wato ainihin takwarorin su, aikin da suke da wasu mutane da sauransu, wanda dole ne idan ba a magance wannan, idan ka san kana mulki ne tsakaninka da Allah, to dole ne zaka san wato ainihin takatsantsan da zaka yi, dole ne kuma zaka ɗauki wato amanar da ka ɗauwa al'umma da muhimmanci, dole ne zaka yi duk iya ƙoƙari na ganin cewa ka share hawayen talakawa kuma ka yaye ka wato ainihin kare musu dukiyoyinsu da kuma rayukansu, wanda idan baka yi ba, kai ma ka san sakamakon ka da Ubangiji, idan dai ka amsa sunanka musulmi kuma kana yi ne tsakaninka da Allah. Yanzu abin da ya faru a wannan wato ainihin ƙauye a can wato ainihin Zamfara, wanda idan ka duba ya faru ne a wani wato yanki wanda yana nan kilomita 92 da babban birnin wannan Zamfara ɗin da ake kira Gusau, wanda idan ka duba wannan wato yanki ba yau yake fuskantar wannan ƙalubale ba, tun tsawon shekara da shekaru dama yana fuskantar wannan ƙalubale. To shi gwamna Zulum muna ganin ƙoƙarin sa a koda yaushe, kuma yana ci gaba da bayyana wa duniya cewa yana ƙoƙari na ganin cewa wato ainihin ya share hawayen talakawansa da kuma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, musamman a karkara. A cikin rahoton da muke tattaunawa a Kai. Akwai wani wajen da aka rubuta a cikin wannan rahoto na cewa akwai gidan da ma an sace mata da sun kai wato akalla 20, 20 da 'yan kai, wanda kuma mazaje, iya mazaje aka bar su. To kin ga wannan hankali ya zai ya ɗauki wannan fi sabilillah? Ya za a ce 'yan ta'adda sun shigo gida guda, kuma akwai mata a cikin wannan gida, akwai kuma maza a cikin wannan gida, amma su ware mazaje su ɗauki mataye? To kin ga wannan abu ne da yana wato ainihin ƙara kuma wato bayyana wa mutane cewa waɗannan matan da ake sace su, ana sace su ne ba don kuma ba saboda ana tafiya yin amfani da su. Rahotanni ba za mu ƙirga guda nawa aka fitar.
Ka san Abdulaziz, idan suka sace mata za su samu kuɗin fansa, idan kuma aka ɗauke maza, ta ya mata ba su da ƙarfi a nawa tunanin.
Ko da mazan ma wani lokaci ana sace mazajin ai. Idan ya zama musamman 'ya'yan masu kuɗi ai ana garkuwa da su.
Sosai.
Kwanaki bayan garkuwa da sarkin Gobir ba, ba kuɗin fansa ka fara tambaya har an aika wasu makudan kudade da wasu babura da sauransu. To me ya faru daga ƙarshe? Ba kashe shi aka yi ba. To kin ga abubuwa ne da dama, akwai ainihin siyasa a ciki, akwai kuma lauje cikin naɗe a cikin waɗannan abubuwa. Bai zai yiwu ya zama cewa an kama mata tarin yawa. A kwanaki rahotanni sun zo mana da suke nuni da cewa rundunar tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya ta bayyana cewa akwai wasu jigajigai waɗanda 'yan ta'addan ne waɗanda suke da hannu da shuni a waɗannan ta'addancin da ake a ƙasar tarayyar Najeriya. An gano wasu da dama daga cikinsu, an yi nasarar cafke su. To amma har ila yau abubuwa na ci gaba da kunno kai. Me yasa abubuwa suke ci gaba da kunno kai? Saboda har ila yau ana wato nuna wa mutane cewa akwai son kai da kuma son zuciya kan wannan al'amari. Abin da ya kamata a yi shine haɗin kai. Abin da barista ma ya faɗa ɗazu ne, kamata ya yi haɗin kai kuma ya zama cewa an yi abu ne tsakani da Allah. Kun haɗa kawunan ku, ku ya ku 'yan siyasa, ku ya ku gwamnoni, ku ya ku ministoci da sauransu, ku ya ku jami'an tsaro waɗanda kun san cewa kuna yi ne tsakani da Allah. Idan ya zama cewa an cire son kai da son zuciya, to na yi imanin cewa ba yau za a dinga fuskanta ba, za mu wato ci gaba da maimaita ainihin ire-iren waɗannan batutuwa na sace mutane da kuma tambayan kuɗaɗen fansa da sauransu ba. Bi zai yiwu ba. Kin ga tun lokacin da abin ya faru har ila yau ba su kira sun ce ai suna buƙatar kuɗaɗen fansa ba, wanda daga ƙarshe babu mamaki za a bar su ne kawai da juna biyu. Muna gani a koda yaushe za su dawo gidajensu, za su dawo inda suka fito, kuma wani lokacin ma ana ɗaukan kuɗaɗen fansan ana aika musu. Bayan an aika musu kuɗaɗen fansan kuma ba za a bar su yadda aka ɗauke su da lafiyarsu ba. To kin ga wannan babban ƙalubale wanda nauyi ne ya rataya akan gwamnati, wanda idan ba ta yi tsayin daka ba, ba ta yi duk iya ƙoƙari na ganin ta shawo wato wannan al'amari ba, to abubuwa za su ci gaba da tabarbarewa. Ba iya arewacin ƙasar tarayyar Najeriya ba ne, jihohi da yawa ƙasar tarayyar Najeriya suna fuskantar ƙalubale wanda nauyi ne ya rataya akan gwamnati. Muna fata cewa zai duk iya ƙoƙari na ganin an gano waɗannan abubuwa, waɗannan tsirarun mutane, da kuma ci gaba da wato bincike a ƙarƙashin kunci a cikin wato makusantansa waɗanda suke aiki a ƙarƙashin shi, musamman jami'ai na gwamnati, na ganin cewa an gano waɗanda suke da hannu akan ire-iren waɗannan abubuwa. Saboda mu mun san cewa babu waɗanda suke ba su makamai. 'Yan ta'adda, 'yan fashi, 'yan bindiga, su waye suke ba su makamai? A ina suke samun makamai? Akwai wani bidiyon da muka saurara, musamman ma ni ina ga a TikTok ne, da an nuna mana ne gashi kuru-kuru eliko ne ya zo yake zazzago musu makamai. Suna kina ganin makamai ne na kin karawa, manyan makamai ana ba wa 'yan ta'adda. Ta ina suke fitowa? Ta ina ya za a yi a ce wasu jami'ai a gwamnati ba su san da wannan wato ainihin wannan shi jirgin mai saukan ungulun ya shiga wannan daji ba? Babu yadda za a ce wasu jami'a gwamnati ba su san wannan ba. To kin ga duk abubuwa ne na san kai wanda idan ba a magance tukunna wannan ɓangare ba, to za a ci gaba da sace mutane, za a ci gaba da kashe mutane, za a ci gaba da tambayan kuɗaɗen fansa. Matsalar tsaro a fara magancewa, sannan a magance sha'ani na wato tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar tarayyar Najeriya.
Madalla, Hadizatu Isa, idan ba mu manta ba a farkon wannan shekara dai rundunar sojin ƙasar Najeriya ta sanar da cewa ta samu gagarumar wato nasara akan 'yan bindiga, wanda a halin yanzu dai take bayanin cewa akan yaƙin da suke yi na wato tsawon shekara guda da ta gabata. Shin wannan shi suke kira da nasarar da aka samu? Domin a ko da yaushe muna samun rahotanni yadda ake ce an sate mutane, an sate mata, an sace yara.
To, ko da a ce suna nasara, watakila akwai wasu ɓangarorin da suke cimma burinsu wajen yaƙar waɗannan 'yan bindiga. Domin a watan Nuwamba ma a nan mun tattauna akan cewa waɗannan 'yan bindiga sun cinna wuta a gonakin manoma a nan wato Zamfara, inda a gaskiya suka yi musu kuma garkuwa da mutane da dama. To kinga asara kenan, an cinna wuta a gonaki. Haka zalika ma a wato somin wannan wata na Disamba labari ya zo mana akan cewa Mazauna Zamfara suna fuskantar barazanar yunwa saboda hare-haren 'yan bindiga. To kin ga duk wannan abin ya wato haɗu musu ga wato asaran dukiyoyinsu da suke yi da kuma wato yunwan da suke shiga wato sanadiyar wannan wato waɗannan 'yan bindiga. Ga kuma a yanzu an saurari cewa an yi garkuwa da mutane sama da 50, musamman ma mata da yara ƙanana. Ɗazu kina tambaya me yasa ake ɗaukan mata, ko domin saboda za a ba da kuɗin fansa. A'a, kun manta auren matan ɗin suke yi ne. Ai suna so su yi aure ne, sun san ba za su iya shiga gari neman aure ba. A waɗannan da suke garkuwa da su, auren su suke har su hayayyafa ma. Suna son su ji daɗin zama da su. In ma In ma ƙananan 'ya'ya ne ma su aura, in ma manyan ne su aura, duk suna da zaɓin su.
Auren da ba wakili da waliyi.
Shi sa suke yawan garkuwa da su, kawai suna lalata musu rayuwansu ne. Sai dai duk wanda yake da kuɗin wato biyan kuɗin fansa ne, wato danginsa zai zo ya ɗan biya kuɗin fansa a sake shi. Amma in dai sun auri waɗannan mata, kuma kun sani su suke musu girke-girke, suke musu wato abubuwan da ya kamata mata su yi a wannan wajen ɗin, duk su suke musu wannan. Shi sa a koda yaushe za ga cewa in ma garkuwa ne, sun fi garkuwa da mata, saboda akwai aikace-aikacen da suke yawan yi musu a wannan ɓangaren ɗin. To kin gani, mu abin da za mu ce a nan, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya kamata a ce tashi tsaye wajen ganin cewa an magance wannan matsalar 'yan bindigan da ake fuskanta a Zamfara. Gaskiya abin ya ci tura, abin na ci gaba da kamari. Kin ga a somin watan Disamba a muka saurari labarin cewa suna fama da yunwa. To kin ga tun ba mu kai ko ina ba, muna 10 ga wata. To kin ga cewa an ce an yi garkuwa da sama da mutane 50. Ƙarshe ga wata kuma me ya faru ba, me zai faru ba fata muke ba, saboda a watan Nuwamba ma haka suka yi garkuwa da mutane a nan, musamman ma jihar Zamfara suka yi garkuwa da mutane su har ila yau wanda ba sake su ba. Nuwamba, Disamba, cikin watanni 2 mutane watakila kusan 100 an yi garkuwa da su. Wannan abin da me ya kama, ya kamata a ce a gaskiya su daina fitowa fili suna ce sun ci nasara, sun ci nasara. Mu ba mu ga nasarar da suka samu ba idan da abin bai sauƙi ba. A cikin wannan mako zai ga cewa ina ga daga daren Lahadi har zuwa Litinin 'yan bindiga sun kuma barna a yammacin Nijar, saboda har sun kashe mutane 24. Wannan maganan ne yanzu a wato jamhuriyar Nijar, inda har ila yau 'yan bindigar su ma suna addabar su a yammacin ƙasar, inda a yanzu haka mutane 24 ne suka mutu yanda suka far musu a wani ƙauye a yammacin ƙasar din a Tere. To kin ga cewa 'yan bindigan din sun mamaye wato ƙasashe da dama, Kamaru, Nijar, Najeriya da Chad, yanda suka abin da suka ga dama wajen garkuwa da mutane, yin garkuwa da mutane da kuma kashe mutane. To kin ga har yaushe wannan abin? Kuma mun san cewa abin ya fi kamari ne a Najeriya, wanda ake ma kyautata zaton cewa daga can suka billo. To kin ga cewa wannan abin ya kamata a ce an tashi tsaye, wanda kullum muke magana batun 'yan bindiga, 'yan Boko Haram, 'yan ISWAP nan da sauransu, ya kamata a ce a san yadda za a yi da su. Duk da cewa dai ana zargi da hannun gwamnati a ciki, to amma ya kamata a ce ko da hannun gwamnati a ciki, a dinga tausaya wa talakawa, a ɗan sassauta musu wasu abubuwan ɗin. Mutane sun gudu garin da suke, sun koma wato wani gari. Garin man da suka koma ba wai akwai tsaro ba ne, suka ce a'a, domin an fi su yawa wannan garin ɗin ne, inda suke tafiya domin su haɗu su kare kawunansu. Duk abin da ya faru, babu sojoji, babu jami'an tsaro, babu wanda ya zo ya taimaka musu. Haka aka yi har aka gama abin da za a yi, suka watse. To kin ga wannan abin da me ya kama, ya kamata a ce a gaskiya ana kawo musu agaji, musamman ma waɗanda suke a iyakokin ƙasar, waɗanda suke ƙauyuka ƙauyukan nan, domin nan ne aka fi far musu. Mu fatan alkhairi za mu yi wa waɗannan talakawan ɗin, ko da a ce jami'an tsaro da gwamnati ba su taimaka musu ba, muna roƙon Allah ya daɗa kare su.
To, madalla, Awal Yarima, wani ƙarin bayani za ka yi game da wannan batun da muke tattauna kai?
To, wannan batu dai batu ne da aka saba wato an tattauna ko da yaushe abin da yake faruwa a nan jamhuriyar Najeriya, musamman kuma ta wannan shashi na wato ainihin Zamfara ko wanda a ko da yaushe abubuwa na faruwa sosai a wannan yanki, wanda duk yadda za a yi ƙarya ne ko gwamnati ta ce ba ta da hannunta a cikin shungullan nan. Akwai hannun gwamnati dumu-dumu, akwai hannun gwamnati dumu-dumu. In ba haka ba, akwai mutane daga cikin gwamnati ai suna yawo, suna yawo, 'ya'yansu na yawo, iyalansu, familinsu gabaki ɗaya na yawo. Me yasa ba a garkuwa da familinsu? Me yasa ba a garkuwa da wato ainihin su da kansu?
Wallahi.
Wanda mayaƙan suna ce da su suke yaƙi, amma kuma ba su garkuwa da su, shi dai a dinga garkuwa da talakawa.
Sosai.
Me yasa shi da talakawa ake garkuwa? Kuma a yi garkuwa da mutane Gwamnati ba ta taɓa buɗe baki, ba ta taɓa buɗe baki ta yi magana ta nuna wato ita ma tana cikin baƙin ciki ba, ko kuma abin da wa'annan 'yan ta'addan suke tambaya a kama a basu. Babu kuɗin fansa, gwamnati ba ta ba da kuɗin fansa. Idan dangin ku na da kuɗi, ku yi fama, Ku za ku bayar, ku yi fama.
Suke bayarwa.
In an sako, an sako wani a karɓi kuɗin kuma a kashe. Kwana-kwanan nan a wani yanki a nan cikin Zamfaran, ba 'yan banga ba ne, yaran shi Bello Turji ba sun shigo da jama'ansu ba, suna so su wato su ɗauki wannan yanke. 'Yan banga ne suka fito suka yaƙe su. 'Yan banga ne suka fito suka kare mutanen wannan yankin a nan cikin Zamfara. Ina gwamnatin take? Ina wayannan sojojin da suke cewa suna nasara, suna nasara? Nasaran ƙarya? Nasaran ƙarya?
Ko dai kawai suna so a ƙara musu girma.
Eh, suna so a ƙara musu girma, wanda gwamnatin ma ta san cewa ai wato ba wai gwamnatin ta san cewa ba abin, ba aikin da suke yi, saboda bata ba su wani aiki ba. Ga gwamnati ta ce a je a hallaka wannan mutanen nan, a hallaka wannan mutanen nan, da yau ba maganar su. To amma gwamnati ba ta yi magana ba, gwamnati ba ta ce a je a gama da su ba.
Sosai.
Ana tura mutane ne kawai a kama 'ya'yan talakawa, a kama wanda ba su da ƙarfi. Wallahi wasu matan ma da idan kika gama an kama su ma, shi ki tambaya me ma za su nema a jikin wannan. In ba haka ba, in ba da ce da hannun gwamnati ba, me wani kuɗin fansa za a nema a gun talaka? Wani gwamna aka taɓa garkuwa da shi? Wani ɗan gwamna aka taɓa garkuwa da shi? Ko ya, ko mata, ko uwa? A nan babu, a cikin Najeriya babu, ko da akwai? Babu, ba taɓa yi ba, saboda abin yana tattare ne a hannun gwamnati.
Sosai.
Su suka san me suke kukkullawa, su suka san me suke yi, amma kuma wallahi su ji tsoron Allah, saboda wannan ba abu ba zai musu, ba zai tasiri ba. Idan suna ganin cewa a yanzu haka suna nan suna ci gaba, suna abin da suka ga dama, kuma suna ganin cewa abubuwan su, al'amuran su na daɗa bunƙasa, suna ganin cewa kamar wato ainihin wannan wata nasara. A'a, ai Allah na nan, Allah na nan. Duk wani surutakan da ake yi, an ga kwanan nan a Kaduna aka sace yara guda huɗu. Da ƙyar Allah ya sa iyayensu na da ɗan ƙarfi aka da musu da 'ya'yansu. Me yasa ba garkuwa da gwamnonin? Me yasa ba garkuwa da 'ya'yansu ko da matansu?
'Ya'yansu ba suna ƙasashen waje.
To, me yasa shaida talakawa wanda ba su gaji ba suna neman abin da za su ci ma ɗan da
Suna da dabara.
Da ƙyar.
ƙyar, a dinga shiga daji. Me za ka je ka nema a daji? A dinga shiga ƙauyuka ana tafiya, wai a nan ake tafiya garkuwa da mutane. To ai wannan wato wannan abin ma, wallahi wannan abin ma to bai da ma amfani. Kawai gwamnatin zalunci ne kawai. Gwamnatin zalunci ne, babu tausayi, ba amana, ba amana. Kuma a Najeriya tun da aka fara yau shekara nawa ake ta abu guda ɗaya. Buhari ya zo ya yi nashi, ya yi ƙoƙari, ya ɗan yi, Buhari ma ya yi aiki ma a lokacinsa. To yanzu kuma fa, yanzu kam abubuwa daɗa taɓarɓarewa da ke, ana nan ana cin zarafin talakawa da sauransu. A ji tsoron Allah wallahi, gwamnati a ji tsoron Allah. Wallahi shugabanni a ji tsoron Allah, a dinga duba kukan talakawa, a dinga duba cin zarafin da ake ma talakawa, a dinga duba kuma irin abubuwan da ya kamata a yi, a yi. Ba kyau.
Madalla, Awal Yarima kenan cikin wata sanarwa da wato nasarorin da sojojin jiha wato ƙasar Najeriya suka samu. Kakakin hedkwatan tsaro Manjo Janar Edward Buba ya ce rundunar sojin Najeriya ta kashe 'yan bindiga 8,034 tun daga watan Janairu zuwa Disamba wato na shekara ta 2024 wanda muke ciki. An kuma kama 'yan bindiga dubu wato 11,623 tare da kuɓutar da mutum 6,396 da aka yi garkuwa da su, in ji Janar Buba. Ya ƙara da cewa sa'an nan wato dakarunmu sun samu nasarar ƙwato makamai 8,216 da harsashai 211,459 da kuma daƙile satar man fetur Da kuɗinsu da ya kai kimanin naira biliyan 57 a can ƙasar Najeriya. Muna dai fatan kamar yadda dai suke magana ana samun nasarori, za mu saurari rahotannin da za a ce an yi watanni, an kwashe watanni guda ba a ji an sace al'umma ba, ko kuma an yi wato an kashe al'umma, musamman ma talakawa a can ƙasar Najeriya ba.
Watanni ma yayi yawa, mako ma.
To a Musa dai ka san za ka tambaya kai ka roƙa da yawa.
Wallahi.
Mu tambaya wata guda muke so mu ji rahotannin cewa ba a sace al'umma ba, ba a kashe su ba, mutane na cikin wato kwanciyar hankali a ƙasar Najeriya.
Yawa. Kullum.
Injiniya Adamu Sado, idan ka shirya za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da sirrin gida.
To.
Biga mana wata tafi tsarin gado dama.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na Sirrin Gida, da fatan cewa za ku saurare ni da kunnen basira a yayin da nake karantawa. Injiniya Adamu Sadu zai sanya muku lamban aiko muku da aiko da sirrin gida ga duk wanda muke buƙata. Bayan na kammala kuma zai sanya muku lamban aiko da shawarwari. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikumus salam. Don Allah ku taimaka wa ƙanwarku da shawara. Saurayin da nake da shi shine ya zo neman aure na wajen mahaifina. Alhamdulillah sun amince juna, sun fahimci juna. Muna shatin da shi yake ce mun kuɗi muke so ko kaya ake kawowa. Na ce kaya ake kawowa. Ya ce kwali nawa? Na ce masa yadda ya ga dama. Da na je na gaya wa mahaifiyata sai take ce min ai babana ya ce shi yaron bai yi masa ba. Haka kawai ya ƙi jininsa, wai bai yi mishi ba, har da cewa ni ina na samo wannan shashashan yaro. To shine yanzu saurayin ya ce min ya gama shirya komai, mu suke jira. Ni kuma na rasa yadda zan yi, kuma shi kaɗai nake da shi, ba ni da wani tsayayye. Sannan kuma sun ƙi, suka ce ba irin wannan mai halin ba ne suke so. Mu kuma alhamdulillah muna da rufin asiri da wadata bakin gwargwado, saboda kusan kowa ya san babana. Shi kuma saurayin nawa sai dai a ce suna da ɗan rufin asiri haka. Kuma shi saurayi nan ɗin gaskiya yana da rowa sosai ba kaɗan ba. Rowar da ko kati baya iya saka min, kuma mun kai shekara 3 zuwa 4 a tare. So guda ya taɓa sa min kati. So guda ɗaya taɓa sa min kati. Idan ma na gwada shi akan ina son wani abin, mun yarda akan zai kawo, amma shiru, amma shiru har a share maganar. Amma ina son sa sosai, sai dai maganar mahaifina ne a yanzu. Me kuke ganin ya kamata na yi? To, masu kallo, kun saurari wannan baiwa Allah kenan, wacce take cewa saurayinta shekara 3 zuwa 4 kenan, har ya je ya ga iyayenta sun fahimci juna, har ya tambaye ta kaya zai kawo ko kuɗi, ta ce kaya. Daga baya kuma da ta je ta faɗa wa mahaifiyarta wannan, mahaifiyarta ce ai baban ma baya son shi, saboda kwata-kwata bai kwanta mishi a rai ba, ba irin wannan yaro suke so ba, har ya ce ina ta kawo wannan shashashan yaro. To ita kuma ta ce tana son shi, kuma ta ce ga shegen ruwa, shekara 3 zuwa 4 so ɗaya taɓa sa mata kati.
Allah sarki.
In ta tambaye shi abu ta ɗan gwada shi hakan nan she ya amince, amma shiru ba ta jin kuma wannan maganan ɗin. To ita ta ce a hakan take son shi, amma matsalar mahaifinta ne. Me ya kamata a ce ta yi a yanzu? Shawara.
To, madalla. Awal Yarima, sai ka ba ta shawara ko?
To, nan sirrin gidan dai gashi nan laifuffukan ma yawa.
Dai maza masu kishi na yana so hannun 'yan dambe.
Gashi yana da rowa, shekara 3 ko kati bai taɓa saka mata ba.
So ɗaya.
Ko ɗaya.
So ɗaya ko so ɗaya taɓa saka mata shekara 3.
Uku zuwa 4.
Masha Allah. Ga kuma baba ma a gida ya ce baya so,
Bai mishi ba.
ita kuma tana son shi a hakan.
Talauci.
To, san Hausa suka ce soyayya gaban jini, ko ba gaskiya ba? Shi so idan ya shiga ba a ganin wato ainihin laifin wannan masoyin, ko ma me yake yi, za a gwammace a zauna shi saboda wato ainihin wannan soyayyan da ke ɗauke a cikin zuciyar mai so, wanda ana ganin cewa za a zauna haka, za a haƙura haka. To, ni shawarar da zan baki da farko, ki san cewa rayuwar aure ba kamar rayuwar da ake a waje ba ne. Rayuwar aure ta duniya ce daban, wata rayuwa ce daban, wallahi rayuwa ta daban ma, daban-daban ma, wallahi ta daban-daban rayuwar aure. Saboda ta wasu abubuwa yanzu za ki iya ganin sauƙinsu, amma zarar an yi aure kuma za ki ga bambanci, wanda shi ma wanda yake tare da ke shi ma akwai wasu abubuwan da zai ga bambanci daga gare ki. Saboda haka gashi kina ƙorafin cewa marowaci ne, ina da hannu 'yan dambe, shekara 3 ka ce ya bawan Allah, wallahi kuna ba da mu ko da yaushe. Shekara 3 shi ka so ɗaya ka taɓa saka mata kati shekara 3.
Kati sau ɗaya.
Baya ga haka kuma kun shirya maganan aure, baba ya ce baya so. To kin ga wannan akwai abu guda biyu da kai. Baya ga baya baki komai, wataƙila ke kina ganin cewa idan kuka yi aure abubuwa zai iya sanja, ko kuma a'a za ki iya haƙura ki zauna da shi a baya bakin komai domin kina ɗauke da soyayyarsa. To wallahi ba za ki iya zama da shi a haka ba in kuka yi aure. Saboda aure wata duniya daban, aure wani abu daban ne, ba za ki iya zama da shi a haka ba. Kuma gashi baba ma ya ce baya so. To yanzu ke yanzu me kike gani za a yi? Wani shawara za mu baki? Illa mu ce miki ki yi haƙuri, ki bi umarnin baba, saboda gaskiya kun sa Hausa suka ce abin da yaro ya hau, ya abin da babba ya hango, yaro duk yanda ko ina ma zai hau ba zai hango wannan abin ba. Duk da cewa dai baban ba wai lalle lalle ba ne, ba tabbas ba ne cewa ya ga watakila wani abu ga wannan yaro in, ko kuma wani a'a watakila ransa kawai zuciyarsa kawai bai so, ko kuma a'a akwai wani abin da ya taba faruwa tsakanin shi da ainihin wannan yaro wanda yana ganin cewa yaron watakila bai da ladabi, ko kuma a'a dai wani abu ne makamancin haka wanda yake ganin cewa a ya kamata shi ba yaron bai masa ba. Ke dai abin da za mu miki, ki ta addu'a, shawara, ki ta addu'a da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya wato ainihin tabbatar miki da mafi alkhairi.
Madalla.
Allah Ubangiji in shi ne mafi alkhairi a gare ki, Allah Ubangiji ya jawo hankalin mahaifinki da shi kuma ya sanja ya da zama mai bayarwa da sauransu. Allah Ubangiji ya sa alheri a cikin wato ainihin wannan shugula insha Allah.
Madalla, Abdulaziz Garba.
To gaskiya wannan sirrin gida akwai ɗan sarƙaƙiya a ciki, akwai wuyan sha'ani, duba ga cewa ta faɗa ita ta sa kanta cewa sun riga da sun jitu da shi saurayin nata da kuma wato iyaye. Daga bisani kuma sai ta zo ta gano cewa mahaifi shi kwata-kwata bai yi mishi ba. To babu mamaki akwai abin da shi ya san shi da shi wannan mahaifin nasa, wannan mahaifin nata, wanda ita kuma ba lallai ne ta sani ba. Kin san wani lokacin mahaifi ko in ce iyaye a unguwa akwai abin da suna hangowa, ko ya san iyayen shi wannan yaro, musamman mahaifinsa, babu mamaki ko ɗabi'u da sauransu da tarbiyya da kuma gidan da ya taso, abubuwa da sauransu, wanda ba lallai ne watakila shi ya gaya wa 'yar tasa ba, kawai ya yanke hukunci. To da kamar ita mahaifiya ce ba ta so, zan iya ce da ɗan sauƙi, amma tun da mahaifi ne akwai wuyan sha'ani, akwai wato sarƙaƙiya sosai wanda ba ki da wata shawara tun da mahaifi ne fito, domin su suke tsayawa akan aure. Ita uwa ba ta da ta cewa, mahaifi shi zai tsaya tsayin daka da wasu waɗanda wakilai da waliyai su za su tsaya tsayin daka har a ɗaura muku aure. Amma idan mahaifi ya ce baya so, to akwai matsala. To a koda yaushe muna faɗin cewa ba zai yiwu ya zamana cewa mutane wato ko in ce iyaye sun fi ta'allaka akan ko mutum yana da shi ko baya da shi ba. Zai iya yiwu kuma watakila ɓangaren bai da shin ne, domin a yau idan za a yi aure ana duba ana wato la'akari da inda za ka ajiye wannan yarinya da kuma wato sana'ar da kake yi. Babu mamaki watakila ba shi da aiki baya kuma, domin ban ji ta faɗa a cikin sirrin gida ko yana aiki ko baya aiki ba. Kawai ta faɗa ne a cikin shekaru 3 zuwa 4 sau ɗaya kawai ya sa mata kati a cikin waya. Fi sabilillahi, wannan a duba a gani Babu yadda za a ce kana soyayya da mace tsawon shekara shekaru kuma baka biya mata bukatunta na alheri, wanda ba lallai ne sai ta tambaye ka ba. To kin ga wannan akwai matsala kai. Kuma ke kuma soyayya ce ta zo ta rufe miki idanu, wanda ya kai ga ke kin ambata a cikin sirrin gida cewa kina matuƙar son shi, idan ba shi ba sai rijiya. To kin ga akwai matsala wanda ya kamata ki duba. Kuma ni shawar da zan iya baki ni ka taƙaice, domin akwai wato wani labarin da ni na taba karantawa wanda kusan makamancin haka ne, wanda a dalilin ire-iren waɗannan abubuwa ya kai ga ainihin iyayen wannan yarinya suka zo suka rabu, uwa da uba suka zo suka rabu a lokaci guda, saboda kawai uwa ta ce tana son wannan yaro, shi kuma uba ya ce baya so. Uba kuma da ya tashi, ita uwan ita ma tana yi, lokaci guda sai suka zo suka wato suka rabu, ya bata shika ta koma abinta. Amma Allah cikin ikonsa kuma sai yarinya ta zo ta haifi, ta zo ta auri shi wannan yaron da uwanta take so, wanda ya kai ga har Allah ya albarkace su da haihuwa, wanda ya kai ga Allah ya mishi buɗi, wanda ya kai ga lokaci guda shi wannan mahaifin da ya rabu da mahaifiyar tasa ya zo ya same ta ya ce, "Kai, auren nan fa ashe akwai albarka, ni ban sani ba." Lokaci guda gashi Allah ya albarkace su da haihuwa kuma Allah ya mishi buɗe. To kin ga sai yana nadaman shikan da ma yayi wa ita wannan. To kuma yana iya faruwa, shi yasa na ce akwai sarƙaƙiya a ciki. Amma mafi dacewa, mafi ala shine wato ki bi umarnin mahaifinki. Gaskiya ki zauna ki ji abin da yake gaya miki. Amma kuma shawara ta biyu wanda zan iya gaya miki, wanda watakila idan kin yi amfani da ita mai inganci ce, ki je ki kusanci mahaifiyar taki, ki gaya mata ga halin da yake ciki. Ita za ta bi hanyar da za ta bi ta wato ta rarrashi shi wannan wato mijin nata, ko in ce mahaifin naki, ta hanyar da zai bi wato ainihin na amincewa da wannan aure, domin kin nuna kina so. Kuma babu yadda za a ce a za yi wa yarinya auren dole, musamman wannan zamanin da muke ciki, karni na 21. Mun san abubuwan da ake wato fuskanta ko da yaushe, musamman ɓangaren mata. Babu yadda za a ce kun auren mata wanda ba ta so, domin babu mamaki shi yana da ma wanda yake so ya auren mata, bai fito ya faɗa ba, yana jiran lokaci ne. Ki nuna, ki tsaya tsayin daka, ki gaya wa mahaifiyanki idan ba shi ba fa sai rijiya, domin ranki na son shi. Idan watakila kika gaya mata, to ita za ta san hanyoyin da za ta bi ta tattauna da shi wannan mahaifin naki. Watakila a lokaci guda zai zo zai amince za a yi wannan aure, kuma Allah Ubangiji ya albarkaci wannan aure. Ba wai dan ya kwashe shekara shekaru ba ne baya sa miki kati da sauransu, shine yana nufin wai ba zai iya riƙe ki ba, ba mutumi ba ne na alheri da sauransu. Wannan duk ba hujja bace. Allah Ubangiji dai ya tabbatar da alheri. Amma mafi dacewa ki bi umarnin mahaifinki kuma ki tattauna da mahaifiyarki, su za su san hanyoyin da za su bi na ganin cewa sun warware wannan al'amari.
Madalla, Barista Yaya.
To, madalla, wato wannan sirrin gida, akwai abubuwa a ciki wanda suke wala Allah ita yarinyan akwai abun da bata fahimta ba. Shekara 3, 4 kuna soyayya, kuma sau ɗaya ya taɓa yi maki, ya taɓa sa maki kati ko wani abu. Amma duk da haka shi ba matsalan ki ba ne, ba matsala bace a wajen ki, kuma kina son shi, kina ƙaunarsa. To amma ina ga babanki bai kyauta ba. Babanki ina so ya zama ƙaramin dottijo, ba dottijo ba. Duba ganin cewar shi dottijo magana ɗaya yake yi. Dottijo duk inda muka san dattawan kirki magana ɗaya suke yi. Kuma dottijo baya yin magana ya canza. Kuma dottijo manyan mutane za ka ga ko da a ce yanzu ke ce kika dawo kika ce ba kya so, babanki in dottijon kirki ne zai ce ba za ki mai da mu ni dottijon banza ba. Ba zan yi magana kuma in zo in canza ta ba. To ba yanda za a ce yanzu shine yayi magana ya ba da amsa, ya ba da, ya yi kaza, ya amince, har yaro ya tambaye ki me ake buƙata, kuɗi ko kaya, kun ce mai kuɗi, ya yi kaya. Yanzu ya zo ya gama haɗa kayansa, ya gama komai da komai. Yanzu yana maganan cewar ya gama shiryawa, yanzu zai turo a kawo kayan. Kuma babanki ya ce shi bai taɓa ganin yaro sha-sha-sha irin wannan ba, kaza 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 kaza, yaron bai mashi ba. Kuma kin ce ku kuna da rufin asiri, duk garin an san wane ne babanki, kuna da arziki, su kuma suna da daidai gwargwado na rufin asiri, su ba sanannun mutane ba ne, wato kaman ƙananan mutane ne wanda suke su ba masu arziki ba ko kuma masu wadata ne. To ina ga babanki yana so ya yi amfani da arzikinsa domin ya nuna masu isa. Abun da zan gaya maki shine, ‘yar uwa, shawara biyu ce. Na farko, ki yi shawara da mamarki, ki nuna wa mamarki, ta nuna gaya wa babanki kina son yaron nan, ke kina son shi, kuma kamar yadda kika ce na tausaya kika ce baki da wani tsayayye sai shi, shekara 3, 4 kina nan da shi, baki da, wato baki da tabbas, baki da wani wanda yake nan tabbas zai aure ki sai Shi ɗin kuma shi ɗin da gaske yake, kin fahimci cewar kuma kina son shi. Ki nuna wa mamarki gaskiya illan hakan ɗin, illan fasawan ɗin, ke kina son shi kuma ba za ki iya rabuwa da shi ba. Abu na gaba, ki yi istihara, yar uwa, ki yi addu'a, ki ringa tashi cikin dare kina roƙon Allah akan cewar Allah ya zaɓa maki mafi alheri. Idan alheri ne a gare ki, Allah zai karkatar da wato hankalin babanki ya amince. In kuma ba alheri ba ne, Allah zai fitar maki da son saurayin nan a zuciyarki. Amma mafi a'ala gaskiya kamata a ce shi baban ya san irin soyayyan da kike yi ma wannan yaro. Kuma yana da kyau shi ya san cewar wannan zubar da mutuncin gidanku ne. Yanda kuke da daraja, kuke da mutunci a idon mutanen garinku, to bai kamata ba kuma a ce ya zubar da mutuncinsa a irin wannan abubuwan ɗin. Shawaran da zan baki kenan, ya kamata ki, inda kina tattauna da mamarki, to ya kamata ki gaya mata. In abu ya gagara ma, ku zauna ku uku da babanki dukan ku tattauna matsalar ɗin, za ku samu mafita.
Madalla, Hadizatu Isa.
To, a gaskiya wannan sirrin gida abu biyu ne a wannan sirrin gidan. Na farko, yadda ta faɗa cewa saurayinta da yake neman ta da aure, wato ya je ya gama a iyayenta har sun fahimci juna. To me yasa a wannan lokacin ɗin ba a nuna mishi cewa ba za a bashi ita ba? Sai aka nuna ta yadda ta faɗa sun fahimci juna, alhamdulillah, ta ci gaba da hira da shi. A nan ne ya je ya buƙaci cewa idan zai kawo kaya, kuɗi zai kawo ko kuma kaya, ta ce masa kaya. To kin ga a wannan lokacin da ya maganan kaya, to ya ga wannan yana nunin cewa a lokacin da ya je gana da iyaye kamar sun gamsu da shi, sun amince, sun bashi ita. To kin ga wannan bai dace ba. In aka wa mutum alkawari ko kuma aka nuna mishi kamar ana son shi, kamar dai ana cin zalin mutum ne. To kin ga wannan ba shi da kyau. Ya kamata a ce idan har iyaye ba su son mutum, su san hanyar da za su bi su gaya mishi, au su ce sun yi mata miji, au su ce wani abu kaza. Amma da zarar mutum ya zo, kun masa kyakkyawan tarba, kun hira da shi da kyau da kuma, ai sai ya ce an bashi ita. To kin gani wannan matsalar nake gani kenan ga iyayenki a gaskiya. Matsalar da suke da shi kenan, wanda suka nuna cewa kamar sun baki shi wannan saurayi ɗin. To kuma gashi a yanzu watakila suna ganin da kika kwashe shekara 3 har zuwa 4 da saurayi, kati kawai yake sa miki, miki musu ma wani magana dan wasa haka kamar zai baki she ki ji shiru daga baya. A gaskiya wannan ni a koda yaushe ina faɗan abin mamaki ne gaskiya. Shekara 3 zuwa 4 kana nan da mutum, dala baka bata. Ni koyaushe ina mamakin wannan. Ba lallai sai ka bata kuɗi ba. Duk matan da za ta dinga bin ka a koda yaushe tana roƙonka, wallahi ba mata bace. Amma idan ka zauna da matan da ka san cewa tana son ka, wallahi kyautatawa yana da kyau. Kyautatawa yana da kyau. Ko baka bata a wani lokacin ba, kai a sallah zai zo, wallahi ko dan mayafin nan zaka iya ka bata, ko dan takalmin nan zaka iya ka saya, ko dan tulare nan ka ce mata gashi gashi gashi, ko dan abu haka makamanci, dan abubuwan da yake ƙara ƙauna a tsakanin juna. Me yasa turawa ki ga suke ba da fulawa? Fulawa ma kyauta ce, amma zaki gani fulawa din bai kai ya kawo ba, amma in ya ba wa masoyi ko masoyiya, daɗi take ji, burge ta yake, take har ta saka a ɗakin ta inda take kwana, saboda masoyinta ne ya bata. Amma ni ina mamaki a gaskiya yadda ake kwashe shekara 3 har 4 ba a kyautata wa masoyiya. Ni a gaskiya abin da zan faɗa, ya kamata ki daɗa zama ki tattauna da iyayenki. Kada ku sa wannan yaro a cikin wato yarda cewa an bashi ke, amma kuma da zaran kuma iyaye ba su baki shi ba, ya kamata ku san me kuke ciki, ku gaya mishi gaskiya.
To, madalla, ni ma shawarar da zan baki a taƙaice zan ba da wannan shawara. Ina fara kira ga iyaye tukunna, wanda a gaskiya ba sa kyautawa. Za ki ga cewa iyaye ne za su amince da wato buƙatu ko kuma mutum a amince da shi, amma daga bisani a ga cewa don bai da shi sai a hana shi ba da ya. Hakan bai dace ba. Ya kamata a dinga hattara, domin arziki Allah ne ke bayarwa, kuma haka talauci ma daga Allah ne. Ya kamata ya hattara. Za ka ga cewa wanda yake talaka a yau, gobe shine mai arziki. To shi sa ya kamata idan 'ya'ya sun kawo kansu suna son juna, mu iyaye mu bi su da addu'o'i kaɗai, shine abin da ya kamata mu yi. Kar mu ga cewa idan kuma muna da ƙarfin da za mu taimaka musu, mu taimaka ma waɗannan 'ya'yan domin su kasance a rayuwa tare. Shawaran da nake so na bamu kenan mu iyaye. Ke kuma ki sa da addu'a da kuma wato ki garzaya gun mahaifiyarki idan har kina son shi, a amince a hakan nan a kai ki. Sha'anin kuma rashin ba da kuɗi, maza don Allah ku dinga sakarwa mata da kuɗaɗe. Da gaskiya a dinga bayarwa, ko da babu yawa a ba da kaɗan.
A ba da kaɗan Haka kawai.
an san babu. Shawaran da zan bayar kenan a taƙaice.
Insha Allah.
To ɗan uwa ne ke ce assalamu alaikum, sunana Abubakar Lawal Ɗan Zuru, ina zaune a Abuja. Gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen ku, don Allah a gaida min da Awal Yarima, wato da sauran ma'aikata baki ɗaya. To madalla, mun gode, mu ma mun gaishe ka. Injiniya, lokacin masu kallo da sauraro ne.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, ya kuke Ya kwana biyu, ya sai ko da ke ku.
da dama? Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Makin ku da namu daban-ban. To mu dai nan akwai sanyi. Masha Allah, to ina sauraron ku a cikin shirin ku na Me Aka Tashi Da Shi. Na ji bayanin Bafullacin da kake cewa hukumomin mulkin soja sun kame ɗan jarida, duka ana yawan kira-kira a nan Nijar kowa ne. Kai, mu mun damuwa da wani ɗan jarida, ɗan jarida. Ai ku 'yan jarida duk ku kuke haddasa duk wata fitina a duniya. Wallahi, duk wani yaƙe-yaƙe da wata fitina kuke haddasa shi, 'yan jarida. Wallahi tallahi. Ne zo nan ban kyau ma a yanke mai hukuncin kisa. Saboda dan me za ka tashi kai wannan cin amanar ƙasa ce. Duk wanda ya ci amanar ƙasar shi ya iya cin amanar uwar da ta haife shi. Tunda ƙasa uwa ce. Ka tashi ka tsallake ka tafi ƙasashen da ban ma shiri da su. Lalle lalle gwamnati ba ta fito ba hili ta bayyana ga dalilansu. Amma wannan kowa ya ji labari ya san ke wasu abubuwa suka kai shi, wasu shirye-shirye da suka kai shi. Ni wallahi in ta wuce, kai muna 'yan Nijar da dama a kashi 100, kashi 99 kawai mun ba da dama a kashe shi, a yanke mai hukuncin kisa. Billahi lazi. Kuma ba shi ba, duk wani ɗan jarida da ya kasance malalaci ga haka nan ga uwar shi ƙasar shi kenan, kawai a yanke mai hukuncin kisa. Kur. Kuma mu ban ma nan Nijar babu wani kama kama ɗan jarida da ake. Babu. Ku dai 'yan jarida da yake ku bukku son zaman lahiya, ku ke haddasa abubuwa. To mu nan Nijar babu wani lokacin da wancan mulkin wasu irin 'yan jarida ne ba a kama ba. Har akwai wanda aka ɗauke shi aka yi watsi da shi aka kai shi Mali aka ce ba ɗan Nijar ba. A lokacin nan ku yi magana ba sai yanzu.
Don mun yi magana an kashe 'yan bindiga, 'yan bindiga sun kashe mutane 24 a yammacin Nijar. Wato kenan kada a bayyana, a dinga bari ana kashe mutane
kenan. Da ba jarida da zai samu labaran da yake da su.
Da zai saurare mu ne ma.
Da zai saurare mu ne ma, da ba jarida, da ba zai san ma abin da yake faruwa ma a cikin kai a garin da yake ma ba zai san
ma aikin ba ne ma yi.
To, madalla, ra'ayinsa ya Allah saka maka da
bayar. To, mun gode, Allah saka da alheri. alheri. Muke haddasa masifa.
Sai a dinga tausa kalamai sannan a gaya mutane.
A to, me za mu ce?
Wato a yanke mana hukuncin kisa.
Ba daidai ba ne. Olivier Lebois, ɗan jaridan Faransa, an kama Mali. Waye magana?
Amin summa amin.
A dinga tarbiyya.
Madalla.
Muna gaishe ku.
Me yasa yake zama a gaban shi?
A dinga tarbiyya, ba daidai ba ne.
Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
Amin.
Amin summa amin.
Wallahi, muna nan muna shan mamaki. Tukun mun daɗe muna mamaki mutanen Najeriya, Hausawan Najeriya, Hausawan arewacin Najeriya, masu sayan makamai suna amfani da 'yan ta'adda ana kashe 'yan uwansu. Wai akan duniyar ga, duniya da Allah ya ce a wajen Ubangijinsa ba ta kai fiffiken sauro daraja ba. Eh? Duniya ma aka ce kurkukun mumini ta fa, kurkukun mumini fa, kamar mutum na sa shi kurkuku, to mumini wanda an mumini wanda san Allah mai bautar Ubangijinsa, to duniya kurkuku kamar a sa kurkuku ne. Bisa ga lahira inda zai je, saboda lahira akwai kayan, akwai abubuwa waɗanda suke abubuwa ne na ƙwarai, abubuwa ne waɗanda suke ba a iya kwatanta su da komai. To amma mutane ba su iya fahimta a ce yau mutum wai Hausawa a arewacin Najeriya, mutum mai suna amsa sunan shi musulmi, musulmi, mai suna amsa sunan shi Bahaushe, wai zai zo ya yi odar makamai, wai dan wata buƙata ta duniya, dan ta wani shashasha abin duniya. Eh? Ya manta da cewa da ya kai shekara 30, 40, da ya kai shekara 45 zuwa 50, shikenan komi duniya da daɗi ya ɗebe. Da ya kai shekara 60, wallahi abinci ma nawa ba zai iya ci ba, saboda hanji ne ba su iya ɗauka, saboda ya riga ya expire, ya tsufa, girma ya kama. Ma akan duniyar ga mutum zai je ya sai makamai wai a je a kashe 'yan kwari don buƙatar ta duniya, wai don buƙatar ta ɗaure ta duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To mutum ya je me zai ce ma ubangijinsa tsakani da Allah? Eh? In mutum ya mutu, wallahi a ji tsoron Allah, kamar yadda ƙanina ya faɗa ne, a ji tsoron Allah. Ko da yake wasu ba su yadda ana hisabi a lahira ba, duk masu irin wannan aiki, masu makamai a raka kashe ƴan uwansu, a sace ƴan uwansu, a sace matan mutane, a je ana musu fyaɗe, wallahi ba su yadda ana hisabi a gobe kiyama ba. Sun aza in an mutu shi kenan kawai mutum ya sha. To mutum shi jira, wallahi jira, in dai duniyar gata duk wanda ta yi ma daɗi, wallahi wata rana ta ma ɓaci. Don haka a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. In ba a ji tsoron Allah ba, za a iska ma Ubangiji. Duk wanda ya koda makamai aka kashe ƴan uwansa, aka je aka sace mutane, aka sace mata, ana musu yaɗe, eh, don wata buƙata ta duniya, to shi jira, shi jira, shi jira, insha Allah. Shi jira, zai gani, insha Allah zai gani. Allah shi muku albarka, Hausa Bakwai.
Amin.
Amin.
Yin gida da aka kawo kuma wannan baiwa Allah, wannan baban gaskiya ya dogon tunani sosai. Eh, wato shi da ake cewa duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau sama ba zai iya hango shi ba. Ya kamata ta bi umarnin babanta, ta tsaya ta dubi wannan mutum marewaci. Ba a son mutum marewaci, mutum mai yawa bai yi ba, ba a son marewaci gaskiya. Mutum ya riya da yawa ya zan baki gaskiya abin tsoro na. Yawwa, Allah kiyaye ga marewata, Allah tsare ki kiyaye, Allah ya sa wannan abin zan alheri gare ki wannan yarinyar. Wannan shine ta bi shawarar ubanta gaskiya, ta saurari iyayenta.
Madalla, mun gode. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mutanen Kamaru. Barista Yahaya, ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya, ya kake, ya familinka, ya aiki kuma? Daga nan Ghana nake maka magana. Barista, abin da nake so da kai ba komai ba ne. Kullum na ganka ina sha'awa in gani barista. Don Allah, abin da nake so gare ka, kai mutum ne mai kamala, mutum ne mai magana kan za ka magana, kana magana wanda yake magana ne na natsuwa ga mai hankali yadda zai ji ya natsu ya ɗauka. Shi yasa roƙona gare ka barista, abin da nake so, ina son haƙoran bakinka nake so. Allah ya taimake ka, ka je ana sakewa, ka je a sake maka, ka je a sake maka, ana canza haƙora, ka je a sake maka. Ni soyayya na da kai kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Babbar magana.
Babban magana.
Me yake da wannan haƙoran kuma me ya same
Gode Hajiya. Muna fata barista ya saurara.
A'a.
Tana so, tana sha'awa ne.
Salamu alaikum. Batun wannan
Sha'awar me? Sai da je canza haƙora.
Tana sha'awar haƙora. Ta bashi nashi.
Yarinya baiwa Allah da take neman shawara.
Ta nemi
Ni dai gaskiya a ɗan shawarar da zan iya ba da shi ne ta bi umarnin mahaifinta. Sannan banda wannan ta ce kankama ne. Kankama ne ta ce. To don haka ta bi umarnin mahaifinta, ta yi haƙuri da maganar auren nan. Ta yi haƙuri. Duk mai haƙuri yana tare da sa'a. Allah zai kawo mata wanda ya fi shi in Allah ya yarda. Sannan su 'yan matan nan su riƙa yi mana uzuri don Allah. Sun san mu samari irin wahalar da muke sha kuma muna tafiya nema, mu je mu nema. Sun san yadda ake shan wahalar neman nan? Ba su sani ba. Ita budurwa ta fi so ka zo ka kashe mata kuɗi kawai, amma ba ta san yadda kake shan wahala wajen neman kuɗin ba. A gaskiya su riƙa mana uzuri. Yaushe mutum ya nemi kuɗi ya yi gini, ya nemi kuɗin auren nata, sannan ya kawo ta gida, kan nan kuma ya ci gaba da ciyar da ita. Don haka su riƙa mana uzuri. Idan saurayi kika ga ya miki wata ƴar kyauta, kar ki ce wai ke saurayin ki ai ni ɗan abu kaɗan yake mana. A'a, ki yi haƙuri, wata rana za ki ci riba abun. Sau nawa za ku ga da dama kafin a yi aure ana shan wahala. Wasu masoyan za ku ga suna shan wahala sosai, amma idan aka yi auren kuma sai ki ga wata ɗaukaka ta shigo, shi mijin Allah ya hore mai, ya buɗa mai, sai ku ga ana ta jin daɗi. To irin haka sai dai a ci gaba da haƙuri. Da an ga mutum ƙanƙamo ne, to a bincika ya yanayin sana'a, ya yanayin samun shi yake.
Haka ne.
Yawwa, samari da Allah, 'yan mata ku riƙa mana haƙuri. Ku kuma samari ku riƙa yin ƙoƙari.
Yawwa.
Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.
Amin ya Allah. Wa alaikum.
Amin summa amin.
Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai.
Alaikum salam.
Tauraruwar al'umma, ina kwanan ku, da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah, broda na.
Sista na ni kare Hajiya Maimuna Abdullahi, da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya kalau, broda na.
Malama Khadija, da fatan ke ma kin tashi cikin koshin lafiya. Malam Abdulaziz, da fatan ke ma ka tashi cikin koshin lafiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Malam Awal Yarima, da fatan ke ma ka tashi cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya biya muku bukatunku.
Allah ya gaba ɗaya.
Amin summa Fata.
Abin da kuke nema cikin rayuwarku kuma muna fatan Allah, muna roƙon Allah, Allah ya ba ku.
Allahumma amin.
Allah ya kyautata namu kuma ya taimake mu. Ya biya muna bukatunmu gaba ɗaya.
Amin.
Amin ya rabbi.
Shugaban Hausa Bakwai, na gaida Yaya Barista, na gaida mai gida Zakari Sa'ad, ina gaisuwa, ina gaida Anti Babba Hajiya Maimunatu Kuma ina gaida dukkanin ku.
Sado.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Yanzu mu a nan Ghana wani kuwace kuwace da wani kuwa da muke yin game da batun zaɓe, wani yayi, duka komai ya kai ƙarshe. Kuma mun yi zaɓen lafiya, mun tashi kuma lafiya, komai ya tafi daidai. Mun gode ma dukkanin al'umman Afirka gaba ɗaya da waɗanda suka taya mu da addu'a. Muna gode ma dukkanin ku, Allah saka da alkhairi. Gashi nan yanzu dai shugaban kasa, Allah ya sa mun ci nasara. Mun ci nasara, muna gaban su masu mulki, muna gaban su kokuwa a kai. Yanzu haka bai riga fito ba, kuma muna ji namu ne wayannan kuma. Yanzu haka dai ana dai akwai wasu matsaloli kaɗan da suka zo, amma yadda muka tantance abin nan, mun ji kamar mu ne muke da sauran hudun nan. Ko da ya zo ma ta kan hannunmu ma kila za mu samu guda uku. Takaice kenan, sai dai mun samu kamar kujeru a majalisa 190 kenan ko 191, abin da muke expecting din kenan daga yau zuwa gobe. Amma a yanzu haka alkalman da ke aje wanda muka samu a hannunmu, muna da 187, sannan su kuma suna da kusan 75 ko 78 ma ne, 78 suna, su ma suna da kujeru kamar 78. Sannan kuma akwai wasu kuma kurakuran da aka samu wasu wuraren kuma, su kuma nasu kujerun ba su fito ba tukun. Sannan muna da yan independent guda uku da su ma suka samu kujeru ɗaya ɗaya a ciki. Don haka muna gode muku, insha Allah da nan kuma da wata da za mu shiga, watan January kwana 7, in Allah ya yarda, a filin dandalin Black Star Square za mu rantsar da Your Excellency John Dramani Mahama ya zama muna shugaban ƙasar Ghana na 2024 insha Allah. Muna muku ƙoƙari kuma muna duban yadda zan yi, nima zan yi ƙoƙari in ga manya, saboda nima yaro ne a cikin in ga manya na. In Allah ya sa kuma muka dace kuma, insha Allah za mu gayyace ku kuma ku zo rantsarwa ku taimake mu, kuma ku zo ku taya mu kuma da murna kuma insha Allah. Allah tabbatar muna da alkhairi.
Amin, Allah nuna mana rana.
Na gode ma dukkan ma'aikatan Hausa Bakwai, Allah saka da alkhairi. Ni ne naku Mahmud Alhassan daga Accra, Ghana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai ne muku fatan alkhairi, an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wani lafiya.
Amin.
Takwarana Anti Maimuna Abdulaziz da Yarima ne muku fatan alkhairi, Allah ya samu wani lafiya.
Amin.
Amin.
Na ji batutuwa da yawa. To, kamar yadda aka ce, kaga wanda ya san, an ce Hausawa sun ce wanda ya san mutuncin goro shi yake neman mashi ganye. Akan batun Zamfara nan da ake kwashe yara da mata. Ba za a ce wasu na auren su, suna zina da su dai. Ai aure wanda aka shaida aka yi Tafarkin sunnan manzo Allah
Wakili da wali.
Aka yi yarjejeniya ba.
Da su.
Haka.
Saboda haka na kaga kuma a lokacin da za a ci gaba da haihuwan 'yan zina wanda ba su da imani, ba su da tausayi. So ka gani, so kuma ana cewa da hannun gwamnati dumu-dumu, gwamnati ne, ba hannunsu ba ne, su ne, su ne. To abin da nake so ni, shawarar da nake so in ba gwamnatin ga su tuna fa, ko a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa yara, ba a taɓa mata da tsofi. To menene, wani yaƙi ake yi? Menene sunan wanga cin zarafin da ake ma talakawa? Idan akwai abin da suke so a Zamfara State, su fito su ce ma talakawa wa'annan abubuwan kar ku taɓa su, na gwamnati ne. Wa'annan abubuwan shine naku, mallakan ku ne. To saboda haka da kaga ko dole talaka ya kama kanshi saboda tashin hankalin da yake ciki, gumma ya bar abin duniya ya samu lafiyar shi ya je wurin ubangijin shi a fuska mai kyau.
Saboda haka nan su faɗa musu su fito su ce ga abin da suke so da jiha ɗin da jihohin da duk suke ta'addancin su, su fito su ce ga abin da suke so, kada talakawa su taɓa. To kaga wannan za a samu sauƙin shi. Sannan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sake dawowa, Hadiza Ibrahim ne. So wannan na gano menene matsalan su. To ni a yanzu ya rage gare mu da iyaye da kuma yara. Duk yaran da suka so a ce wata 6, wata shekara 1 suna courtship, ya kamata a kammala su, su je su yi auren su. Long process ɗin courtship shine yake kawo wa'annan matsaloli.
Shekara 4.
A je ana ta bincike, wasu halaye su ta fitowa, wasu halaye su ta fitowa.
Haka ne.
Me yasa za a ce an yi baiko ko kuma an ba da permission ka yi hira da yarinya? Ai ya kamata ka yi bincike ne kafin ka yarda da wani saurayi ya fira da mata yarinyanka.
Hira.
Saboda haka na mu daina wa'annan iyaye muna da wani hangen nesa ne, maybe uban ya hango wani abu ne can, to ta je ta rusuna ta nemi dalilin da yasa ba zai yadda bai amince mata ta auri wannan da suka daɗe suna soyayya ba. In ta ji dalilin, ba wani dalili ba, ta roƙe shi gafara, ta bari don Allah su yi wannan auren. In kuma dalilin shaye, to baba na ba wuƙa da nama, in akwai wanda ka ga zan samu nutsuwa kamar yadda baba na ta samu nutsuwa a gidanka, ina roƙonka ka nemo mani shi. Saboda me? Budurwa ba ta da zaɓi, bazawara ne ita ne ba a isa a ce ga wanda za ta aura ba. Saboda haka na ta je da ta kankan da kuma roƙi Ubangijinmu Allah subhanahu wataala ya mata mafita, ya neman mata mafita akan wannan lalura da take ciki. Allah ya mana tsari, Allah ya sa mu gane, ya Allah. Ya sa mu wuni lafiya, na gode.
Amin. Madalla, mu ma mun gode, Allah saka da alkhairi Malama Khadija.
Gode.
Barka da warhaka, da fatan an tashi lafiya, ya sanyi, ya aiki, da dama, ya yau ɗin.
Madalla. Alhamdulillah.
A gaskiya muna jin daɗin shirin Allah Ubangiji kuma ya saka da alkhairi, Allah ba da lada.
Amin summa.
Amin, mun gode.
Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, gidan Hausa Bakwai.
Wa alaikumussalam.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku.
Amin ya Allah.
A gaishe ku, da fatan an wayi gari lafiya, kuke ne ya sungulloli a yau da kullum. To ina mai miƙa muku saƙon gaisuwa ta mai yawa. Ni muna daga cikin masu bibiyar ku, amma don Allah ina son yi tambaya. Maimuna Sadu kam na kwan biyu ban ga emission ta na mata abu namu ba. Tana nan kuwa? An kwan biyu ba a nuna ba.
Ba ta yi. Ba ta yi.
Program ku da yawa muna bi, amma mun kwan biyu ba a sassaka su ba.
Ikon Allah.
To sai na ji ku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum
Wa alaikum
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
assalam wa rahmatullah.
Tana nan, tana nan tafe insha Allah, za ku kuma saurare ta.
Sama ba ta yi ba.
To madalla, mun kawo dai ƙarshen wannan shiri.
Ban.
Za mu je mu ji daga bakin yayi barista game da wannan, mun kawo ƙarshen shirin.
To, madalla masu kallo da sauraro, har izuwa yanzu dai muna gaya maku cewar muna jihar Kano, muna ci gaba da gabatar da su program daban-daban da kuma ziyarce-ziyarce da waɗanda suke zuwa su ziyarce mu a hotel ɗin da muke, da kuma dottawa iyayenmu manyan mutane a gari wanda muke zuwa mu ziyarce su, su kuma a gidajensu ko a ofisoshinsu. To a jiya dai mun kai babban ziyara ga babanmu, kakanmu, wanda yake Alhaji Alasan Aminu Alasan Ɗantata, wanda yake kowa ya san shi a jihar Kano, a ƙasar Najeriya, a ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Alhaji Aminu Alasan Ɗantata shi kaka ne a wajen Alhaji Aliko Dangote. Kaka ne a wajen Alhaji Aliko Dangote, wanda su ne ainihin wato family, wato gidan Alhaji wato Ɗantata kenan, Alhaji Alasan Ɗantata kenan, wato familin Alhaji Alasan Ɗantata kenan. To jiya da rana mun je ainihin wato mun kai mashi ziyara, wallahi sun karɓe mu da hannu biyu a matsayin wato Hausa Bakwai, suna ganin Hausa Bakwai, shi ma kuma muka tattauna da shi ƙwarai da gaske, har a falon sama yana kallon Hausa Bakwai, mun ga yana gani, mun same shi yana kallon Saudiya, amma Shaban da ya duba mashi ya ga ashe yana kallon Hausa Bakwai, Kuma ya ce shi ma yana kallon ta, kuma familin su ma suna kallon Hausa Bakwai. Wannan babban nasara ce a gare mu, wanda yake iyaye irin wannan, manyan mutane irin wannan suna kallon mu, kuma kowa ya san waye, kowa ya san wane ne Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. To kamar wannan lamba yadda ta bayyana, insha Allah za ku iya kiran mu, kuma insha Allah manya da yara masoyan mu za mu iya ganawa da ku insha Allah. Kuma za ku iya ganin foto wanda muka kai ma Alhaji Alhassan Ɗantata, Aminu Alhassan Ɗantata, za ku ga hoton zai bayyana wanda muka kai mashi ziyara insha Allah. Kuma ya alkawari zai tafi da Hausa Bakwai 100%. Madalla.
To, madalla barista Yaya, ga dai lamba a ƙarƙashin cibin ɗinku, waɗanda suke can ƙasar Najeriya za su iya bibiya ko kuma za su kira su kai tsaye domin wato ko buƙatu ko
Masha Allah.
Bai ji an tambaye shi haƙori ba ne.
ganin su ko kuma gaishe.
Ina ga bai ji ba.
To, madalla, mun kawo ƙarshen wannan shiri, kasancewa lokaci na nuna mana ɗan yatsa. A madadin abokan aiki na, ina tare da Hajjatu Isa, Abdulaziz Garba, Barista Yaya, Awal Yarima, sai kuma injiniya Adamu Sadu, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sadu, muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.